Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rikicin masarautar Zazzau ya koma kotu bayan wasu daga cikin dangin sarauta suka shigar da kara kan kalaman sarki da ya yi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Rikicin masarautar Zazzau ya dawo bayan kalaman da sarki Ambasada Ahmadu Nuhu Bamalli ya yi. Rikicin ya biyo bayan gadon sarautar Zazzau na 2020 bayan dangin sarauta suka kai karan sarkin. Rahoton Leadership ya ce dan marigayi iyan Zazzau Dr. Nasir Bashir Aminu ya shigar da kara yana zargin sarki ya yi kalaman ɓatanci ga mahaifinsa. Hakan ya biyo bayan wata hira da sarkin ya yi inda ya taɓo batutuwa da dama da suka shafi naɗin sarauta a masarautar Zazzau. A hirar da ya yi da RFI Hausa da Legit Hausa ta bibiya, Bamali ya bayyana yadda ya samu sarauta da wasu ke ganin kalamansa a hiran za su janyo matsaloli. Mai martaba ya yi maganar yadda aka zaɓe shi da irin turka-turka da aka yi, kuma ya ambaci sunan wasu sarakai a hirar da aka ringa fito da su a duk mako. A bidiyon hirar har ila yau, mai martaba Sarkin Zazzau Ahmad Nuhu Bamalli ya umarci fadawansa da su koma makarantar Islamiyya da su don su gyara addininsu. Ya bayyana cewa wannan yana daga cikin matakan sauke nauyi da Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora masa na jama'arsa. A cewar dangin, kalaman sun taɓa mutuncin margayi da bai taɓa zagin masarauta ba, sai dai ya umarci 'ya'yansa su yi biyayya ga sabon sarki. Rahoton daga kotun sun tabbatar da cewa an tsara fara shari'ar ne a ranar 4 ga watan Nuwamban 2025 a babban kotun Kaduna sashin Zaria. Tsohon wazirin Zazzau Alhaji Ibrahim Adamu shi ma ya shigar da karan yana kalubalantar kalaman sarkin, yana bayyana shi a matsayin mai girman kai. Masu nazarin shari'a sun yi gargaɗin cewa kalaman sarkin na iya illata martaban masarauta, kasancewar an yaɗa su a rediyo na kasa da kasa, kamar yadda yake a rahoton The Guardian. Dangin margayin iya sun jaddada cewa ko da ya fi kowa kuri'u daga masu zaɓe, bai taɓa nuna rashin girmamawa ga masarauta ba. Yanzu shari'a da ke tsakanin manyan kusoshin masarautar ta koma tsakanin kare mutunci da kuma ƙarfin iko a cikin al'umma. To masu sauraro, ga kuma ta ku danna subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.